Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa, muna neman shiryar Allah, muna neman kariya da mafaka daga Allah, ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu da ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi, ba wanda ya isa ya ɓadda shi. Duk wanda Allah ya ɓadda shi, babu wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina mai shaidawa haƙiƙa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Dukkan iko da isa da fankama da mulki da godiya da yabawa ta Allah ce. Shi Allah nan a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Abinda Allah ya so shi ke kasancewa, abinda bai so ba ba zai taɓa kasancewa ba. Duk yanda kuke son abu, sai son Allah ya rigaye shi, Ubangijin talikai. Kamar yadda nake shaida lallai shugabanmu, annabinmu, manzonmu, masoyinmu, mai cetonmu, jagoranmu, limaminmu Muhammadu, bawa ne na Allah kuma manzo ne nasa, wanda Allah ya aiko mana shi ya zamanto rahama ga duniya gaba ɗayarta, ya zamanto mai bishara ga masu aikata alkhairi, mai gargaɗi ga masu aikata sharri, ya zamanto wa al'umman nan tasa fitila a bar haskakawa. Tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da shi da iyalansa da matansa da zurriyarsa, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, da kuma tabi'ai da sahabai da manya-manyan khalifofin nan nasa guda huɗu, shiryayyu masu shiryarwa, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali, da duk wani musulmi nagartacce mai bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai koyi da shi, mai rayuwa akan tafarkinsa, mai riko da sunnansa a shekaran jiya da jiya da yau da gobe da jibi, Allah yadda da shi har ranar tashin kiyama. Allahumma amin. Bayan haka, ya ‘yan uwa musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah ya kawo mu Juma'a ta yau, Juma'a ta 7 ga watan 2 na shekarar hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 25 ga watan 9 na shekarar miladiya 2020, a inda za mu tattauna akan matsaloli na mutuwan aure, wanda yawanci wanda zai yi magana a nan suna bullowa daga maza, akwai masu bullowa daga mata, akwai masu bullowa daga su mazan. Na ɗauko na mazan domin su ne masu ganin mace su ce suna santa, su ce suna santa da aure, su zo a ba su amana, daga baya a tozartar da amana. Ba wuya an ɗaura aure, wani lokaci ka samu aure biyar, wani lokaci ka samu a rana ɗaya a masallaci an ɗaura aure bakwai. Kamar gobe in Allah da za a ɗaura aure 14 a nan, yau za a ɗaura uku. Ba wuya an ɗaura aure, ba wuya an fito. Menene matsala? Mecece damuwa? Menene illa? Shine abun da za mu taɓo a yau. Ya ku bayin Allah masu albarka da daraja da kima, ina muku wasiya, ku masu sauraro da ni mai magana akan wannan mimbarin, da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, matuƙan tsoro, tsoro na ƙololuwa na iya iyawa. Zamanto masu ji ga dokokin Allah, masu biyayya da ladabi da ɗa'a ga umarnin Allah da manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu san lallai lallai zamaninmu ɗin nan mutuwan aure sun yawaita. Muna son mu san menene aure, menene falalan auren, menene hikimomin auren, shin auren nan shar'antacce ne, ya zo a cikin Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko a'a? Mu san aure yana ɗaya daga cikin ginshiƙan rayuwa wanda ake kiransu ad-daruriyatul khams, ginshiƙan rayuwan da guda biyar in babu ɗaya daga cikinsu, sai rayuwar ɗan adam ta gurgunce, sai rayuwa ta daburce, sai rayuwa ta juya, sai an yi zaman rashin jin daɗi da kwanciyar hankali da zulumi. Idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar ba a samar da su ba, ba su kafu ba a tsakanin al'umma.
Ta dalilin waɗannan al'amura guda biyar Allah ya aiko dukkan manzannin da ya aiko a duniyan nan. Ta dalilin waɗannan al'amura guda biyar ya aiko annabawansa gaba ɗayansu. Ta dalilin waɗannan al'amura guda biyar ya saukar da littattafansa, littattafan da suka gabaci da Alƙur'ani da shi Alƙur'anin da ya zo a ƙarshe. Malamai suka ce waɗannan su ne na farko, wato kare addinin Allah. Musulmi ya rayu yana mai sanin wane ne Ubangijinsa, wane ne mahaliccinsa, yana mai bauta wa Ubangijinsa, yana nesantan shirka da dukkan abin da Allah ya haramta masa, yana kaɗaita Allah a cikin dukkan al'amuransa, cikin abin da Allah ne kaɗai ke yi, da shi kuma abin da bawa yake yi na ibada shi ma ya yi shi don Allah shi kaɗai. Na biyu, kare rayukan al'umma. Kare rayukan al'umma, Allah ya halicci al'umma ne don su rayu, ya halicce su ne don su bautata ma Allah. Ba wanda zai taso ya riƙa hallaka al'umma yana zubar da jininsu ya ce ba su isa su rayu ba. Shi yasa Allah ya sanya uquba mai tsanani ga masu ta'addanci ga ran bayin Allah. Innama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasula wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard. Dhalika lahum khizyun fil hayati dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Allah ce sakamakon waɗanda suke ta'addanci ga rayukan Allah, ga rayukan bayin Allah, suke keta hurumin Allah da na manzansa, a musu mummunan kisa, a gicciye su, a kashe su, a yanke ƙafafuwansu da hannayensu ta saɓani, ko kuma a ɗaure su ɗaurin rai da rai ba ranar fitowa. Allah ce wannan kaɗan kenan daga cikin azaba ta ƙasƙanci da ta shafe su a duniya, sannan azaba mai girma ta lahira tana jiransu, in ji Allah. A kare rayukan al'umma. Na uku, a kare dukiyoyin al'umma. Allah ya halatta wa kowa ya yawo a bayan ƙasa ya nemi abin rayuwa, ya nemi abin kare mutuncinsa. Ba za ka zo haka kawai kai baka aiki, sai dai ka jira waɗansu su samo ka bi dare ka ɗauke musu. Allah ce duk wanda ya miƙa hannu zai taɓa dukiyan wani ba da yardansa ba, a datse hannun, in ji Allah. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. A datse hannun. Don me? Don me za ka taɓa kayansa? To kare dukiya. Sannan na huɗu shine kare mutunci. Kare mutuncin bayin Allah. Ba a yadda da zinace-zinace ba, ba a yadda da liwaɗi ba, ba a yadda da fyaɗe ba, ba a yadda da maɗigo ba. Ta ya za a kama ɗanka a yi liwaɗi da shi? An ci masa mutuncin da ba zai samu ba har abada. Ta ya za a kama yarinya a mata fyaɗe? An ci mutuncinta har abada. Ta ya za a yi mace da mace su yi maɗigo? Sun zubar da mutuncinsu har abada. Ta ya za a yi namiji da namiji ya kwanta? Ta ya za a yi haka? Zunubin da an halakar da al'umma, aka ɗauke su sama, aka rarike ƙasa, aka cika da wuta, sannan aka juyo su aka rufe akan wutan. Ta ya za al'umma su zaɓe ta ita ce tafarkin rayuwansu? Ta ya za a yi masu haka suna raye a ƙyale su? Sannan na ƙarshe, kare hankula. Ba a yadda da shaye-shaye ba, ba a yadda da shan ƙwaya ba, ba a yadda da shan kayan maye ba. Duk wanda ya yi haka yake safaransu don ɓata al'umma, kashe shi ake yi. Yana daga cikin almufsiduna fil ard. To saboda haka aure ita ce hanyar da take magance irin wancan ta'asar ta liwaɗi, ta'asa ta fyaɗe, ta'asa ta maɗigo, ta'asa dai ta fyaɗe ga su nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'asharar shababi, ina matasa suke, ina dandazon matasa, ina taron matasa, kun amsa? Suka ce eh. Annabi ya ce, manistata aminkumul ba'ata falyatazawwaj. Maza maza wanda ya samu halin yin aure ya yi aure. Matasa annabi ya kira, da zaran ya balaga a mai aure, inji annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daina ɓata lokaci, a koya masa ɗaukar responsibility, ɗaukan ɗawainiya, a koya masa kulawa da hidima da ɗaukan nauyin waɗansu, a koya masa tattalin arziki, a zaburar da shi wajen neman abun kansa, saboda ya san yana da iyali da 'ya'ya. Ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To za mu yi magana akan wannan gabar, ita za mu zaɓo. Duk ƙasa, duk gari, duk anguwa, duk duniya idan ta rasa waɗannan abubuwa guda huɗu, ana shirka da Allah, ba ruwan mutane da abin da jama'a suke keta haddin Allah, ana halaka dukiyan al'umma, ana halaka rayukan al'umma, ana cin zarafin al'umma da liwaɗi da yara da fyaɗe da zinace-zinace, wanda abun game gari ne, har matan aure ma, ba wai 'yan mata ba kawai, game gari ne. Sannan ana shaye-shaye, wanda Annabi ce alhamru ummul khaba'ith, ya ce kaga shaye-shaye, kaga kayan maye, to ita ce uwar dukkan laifin da ake yi. Mai kidnapping, masu garkuwa da mutane ba sa sai sun sha ƙwaya. 'Yan ta'adda ba sa ta'addanci sai sun sha ƙwaya. 'Yan ta'adda, 'yan fashi ba sa sai sun sha ƙwaya. 'Yan ta'addanci ga al'umma ba sa sai sun sha ƙwaya. Duk duniya ana kisa ga wanda aka kama ya shiga ƙwaya da ƙasanta, banda Najeriya. Duk duniya ana kisa in aka kama ka da ƙwaya ɗaya ka shiga da wata ƙasa, amma banda Najeriya ba a kula wannan, kuma shine ke haifar da duk wata ta'adda. Hatta 'yan maɗigon shaye-shaye suke yi, hatta 'yan liwaɗin haka. Subhanallah. Azifatil azifa, laysa laha min dunillahi kashifa. Nas'alullah salamata wal afiya. Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, shi aure, aure ibada ce. Yawanci akan ɗauki aure cewa kawai jin daɗi, biyan buƙata, kwanciya da mace, biyan buƙata, shi kenan. In aka kwana biyu a canja, kamar yadda yadi ke zuwa yayi, in ka sa wannan sau huɗu, sau biyar ka canja, in kana da hali sai a sai wani sabon yayi. Haka waɗansu suka mai da aure. Ba su mai da aure addini ba ne, ba su mai da aure ibada ba ne, ba su mai da aure abin da ka iya kai mutum aljanna ko ya kai shi wuta ba ne, ba su mai da aure cewa nan ne ake dasa al'umma saliha wanda za ta amfani al'umma, ta yi ibada, ta amfani ƙasa gaba ɗaya. Ba a mai da aure komai ba, ba a mai da gidan aure ba tamkar kamfanin da mutum ya kafa ya dace ya kiyaye shi. Kaji da mutum yake kiwo 'yan tsako sun fi 'ya'yan da mutanenmu yau suke haifa daraja da kulawa da kima. Mutum in yana kiwon kaji yau, zai samun musu wajen zama mai kyau yanda likitan kiwon kaji ya nuna masa. Zai samo musu fitila, zai samo musu tsabtacen ruwan sha, zai samo musu abinci mai kyau, zai riƙa saya buhu-buhu, zai riƙa zuba magani a cikin ruwan da suke sha, kuma zai ajiye likita consultant mai kulawa, masani, mai ilimi, da ya ga wani abu zai taɓa 'yan tsakin nan, maza zai kira shi da waya, ce na ga 'yan tsakin nan suna mura, likita zo a duba su. Mura, mura, za a zo a duba su. Duk 'yan tsakin nan fa kwata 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 su yi wata 4 ko 5 ya sai da su, ya rabu da su, amma zo kaga kulawa mamala. Kuma idan zai yi kiwon, sai ya je workshop, sai an kira shi, an horar da shi, an ba shi takaddu, ga nau'in kajin, ga broilers, ga layers, ga waɗannan masu kwai a kaza a kaza. Sai ya samu ƙwarewa sosai, ya karanta, ya yi sati 3 yana workshop kafin a bashi kaji ya yi kiwonsu. Amma mutum zai aure musulmi, ka samu hand out falle nawa ya karanta game da aure a musulunci? Bai karanta ba. Littafi ƙarami mai feji 20 wani baya karanta. Me aure? Me aure a musulunci? Me falalan aure? Me matsayinsa a wajen Allah? Me matsayinsa gobe kiyama? Ga ina zai kai ni? Aka samu da ango da amarya ba wanda za ka tarar yana karanta wannan. Babban rukunan aure a wajenmu, a wane ya gama makaranta fa, alhamdulillahi, kuma ya samu aiki, yanzu sai dai ya nemo abokiyar ta, Wace iri? Wace iri? Ya samu aiki fa, wani iri? Sai ya samu abokiyar zama kawai, ya gama. Ya gama makaranta. Rukuni na biyu ya samu aiki. Rukuni na uku ya samu abokiyar zama. Shi kenan. Intahal amr. An gama. Littafi ɗaya ba a karanta akan auren nan. Ta ya za a yi ba za a riƙa samun rigima ba? Baka san hukuncin Allah akan abin da kake. Duk abin da mutum zai, zaka ga yana da iliminsa, banda abin da ya shafi addini. To saboda haka aure wallahi ibada ce. Aure sunna ce mai ƙarfi a musulunci. Sunnan dukkan annabawa ne da Allah ya ce babu annabin da muka turo nan ko manzo da bai bar iyali da zuri'a ba. Babu annabin. Sai da ya bar iyali, sai da ya bar zuri'a. Aure sunna ce ta salihan bayin Allah. Dukkan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khalifofi da siddiquna da shuhada, Abubakar da Umar da Usman da Ali da manya-manyan jigogin sahabai, kowa ya bar iyali, kowa ya bar ‘ya'ya. Shahidai sun bari, siddiƙai sun bari, annaba da manzanni sun bari, salihan bayi sun bari. Auren nan kai aljanna ma ba ta yiwuwa duk daɗinta da Annabi ya ce fiha ma la ainun ra'at. Cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba, wala udhunun sami'at. Cikin aljanna akwai abin da kunne bai taɓa jin labarinsa ba, wala khatara ala qalbi bashar. Tunani irin na ɗan adam bai taɓa tunano irin abin da yake cikin aljanna ba. Amma ba ta haɗuwa sai da Allah ya sanya matan aljanna, sai da Allah ya halicci wato mata ya sanya su aljanna, hurul in. Allah ce kazalika wa zawwajnahum bi huril in. A aljanna Allah ce ni da kaina ni Allah ni nake auren ma 'yan aljanna da matan aljanna. In ka shiga aljanna ba inda za a zauna a ce ana sanarwa wane zai auri 'yar aljanna, a zo a haɗu, shaidu su zo, na nema na baka. Ba wannan aljanna. Tun a nan in kai ɗan aljanna ne Allah ya auren ma, saboda ayyukanka da ibada da ɗa'a da ladabi da biyayya da kake wa Allah da nisantan abin da Allah yake hana ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta matanka da kake aurenta in ta ɓata ma rai, ranka ya ɓaci ɗin nan, to za ka ga matanka ta aljanna tana kishi, ta ce da Allah kalle ta, ai in Allah da zai zo mun da sauri nan gaba, zai zo ba damuwa, zai zo wajena, zai ga tarba, zai ga kulawa. Wa zawwajnahum bihurin in. Allah ya aurar wa ‘yan, shi ke aurar wa ‘yan aljanna. A nan duniya ya auren ma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin na Aisha, ya auren masa Zainab bintu Jahash. Annabi ya auren masa sahabansa, shi ma ya yi aure, ya auri ‘ya'yan sahabansa, abokanansa, salihai sun aure, sun aurar. Dukkan musulmin kirki kamalarsa da mutuncinsa a ce yana da aure, duk kamalar mace da mutuncinta a ce tana gidan mijinta. Aure institution ne wajen fafe ‘ya'ya wanda aka samu kuskure wajen kulawa da su, to su suke zamo mana bala'in da muke gani a yau, da suke hana mu walwala akan hanyoyi a tafiye-tafiyenmu, suke hana mu walwala a ƙauyuka da gidaje, suke hana mu walwala a kasuwanninmu, suka hana mu walwala wajen noma, suka hana mu walwala wajen kiwo. ‘Ya'yan da aka haifa ne waɗansu an san su, an san shekaran da aka haife su, shekaran jiya, shekaran jiyan nan aka haife su. Irin wannan rashin kulawan shi ya kai su ga haka. Ɗan shekara 20 yana neman miliyan 100. Yaushe aka haife shi?
Yaushe aka haife shi? Wace sana'a ya taɓa yi? Amma yana neman miliyan 100 yau. Har ana ce mai, "To ranka ya daɗe oga, da Allah a rage." Wai ya zama oga, ɗan da aka haifa shekaran jiya. Saboda ya zama ta'adda, ya zama mara tarbiya, a yi watsi da shi. Duniya ta fisge, an haifa an jibge. To ya ‘yan uwana musulmi, aure ibada ne, abu ne babba. Ayoyi da yawa sun yi magana a kai. Dalilin da ya sa Allah ya zaɓi hanyar aure, akwai hikimomi. Allah ya halicci Annabi Adam ba uba ba ɗa ai. Da Allah yana son mutane kawai sai ya ce musu kun fayakun, ku kasance. Mazaje miliyan nawa ake so? Sai a gansu ga suna, Allah ce kun fayakun, ku kasance kawai. Sai a gansu kamar Annabi Adam kawai sun miƙe da girmansu da kawai, ba sai ka sha wahalan tarbiyya ba, ba sai ka sayi pampers ba, ba sai ka sayi madaran Nan ba, ba sai an sha wahala ba. Har ka gan shi ƙato baligi, yana tashi yau ka ce to je ka kasuwa, baka sha wahalan komai ba. In matan ma ake so, sai Allah ce musu kun, ku kasance. Yanda ya halicci Annabi Adam ba uba ba uwa, haka za a ce kai su tashi. Ko kuma ya zaɓi yanda ya halicci annabi a ita Hawwa'u, da Allah yana son mata, ya ce mata miliyan nawa ake so a duniya, kaza ne, sai ya ce su ɓuɓɓugo daga jikin maza kawai, yanda ita Hawwa'u ta fita daga jikin Annabi Adam. Sai a ga mata kawai ga su nan, ga su nan, a take kai suka miƙe. Idan ya ga daman samun maza kuma, samar da maza, har ya ce, hey, a bi method, hanyar da ya samar da Annabi Isa alaihi salam, shi kuma ya cire namiji jikin mace, ce maza su ɓuɓɓugo kai daga jikin mata, babu wata matsala kawai. Amma Allah ya gwada mana wannan, ya halicci wannan ba uba ba uwa, ya halicci wannan mata daga miji, daga namiji ya cire ta babu uba. Ya cire shi a abin nan babu uwa, ya cire shi Annabi Isa namiji daga jikin mace wanda babu uba. Da Allah ya ga dama sai ya zaɓi wannan. Amma sai Allah ya zaɓi hanyar da mu muke auratayya yau. Ya ce, a'a, ni wanda na Allah ya nuna ikonsa a can. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Sai namiji ya haɗu da mace sun zauna sun fahimci juna, wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Sai an akwai soyayya, sai taso, sai an gana wani sa'i. Kai ta abin nan shekara ɗaya kana bi. Kai ta sa pressure a gidan mutane, a ce ba a so, kai ta manna matsawa dai, kana ta shiga har a amince. Wani ya wata 7, wani ya shekara 2. Wani ko ya ce, "Na ɗauki nauyin karatunki, mun yi alƙawari in kin gama za mu yi aure." Eh. Kai ta saya mata Bournvita da kayan shayi, kana kai, kana biyan school fees. Kowane wata sai ka je weekend. Ta gama shekara 4 ta auri wani can. La ilaha ula'i kenan. La ila Bournvita wa la ila albint. Babu komai, sun tafi. Haka za ka gani. To Allah ya ƙaddari wannan. A girmama ka. Da ka zo tun kuna zama a dakali, tun kuna zama a waje, har ku fara shiga gida ana shimfiɗa taburma, har ana ka ɗan abin sha ana sha. A saba da kai ma malam, a zo a ba mutum yarinya. A zo a kafa shaidu. A cika daga gari zuwa gari za a je shaidan aurenka na sunnan Manzon Allah. Daga gari zuwa gari. Da manyan mutane su bar ayyukansu, su zo su girmama wannan ɗaurin auren. A ba wa mutum. Amma an san abin da ke biyo baya? Subhanallah. Kullum mu muke zama ana sulhu, mu ake kawo ƙaran aure, mu muke jin koke-koke na mutuwan aure, aure zai mutu, a yi ta buga, a yi ta bugawa. Ba ranan da ba ma sulhu da shiga tsakani, mutum uku, mutum ɗaya, mutum bakwai, yau kaza, layi layi, ka ce kotu.
Wallahi in gaya muku mu'amalan da wasu maza suke wa matansu da yake kansu zan yi magana. To ba ma gujin mutum da musulunci bai shiga inda suke ba, da hasken sunnan manzon Allah bai riske su ba, hasken Alkur'ani bai shige su ba, ba sa mu'amalantan matansu yanda musulmi wanda ya san ƙur'ani yake jin wa'azi yake mu'amalantan iyalansa. Wallahi a zo a ɗaura a ce da ci da sha da sutura da wajen zama da mutunci da ilmantarwa da lafiya da komai sun tashi kan iyayenta sun komo kanka, yana zaune yana ji. Wani yarjejeniya ne, alkawari ne na Allah ake ƙirga masa ya ɗauka. Wallahi wani sai ta shiga, gaya muku abubuwa, ya ce akwai cases da yawa da muke listing. Wani ya ce ba zai taɓa saduwa da ita ta gaba ba sai ta baya. Sharaɗin da zai mata bai faɗa ba, ba a san da wannan ba, ba a san da shi ba, sai ta shiga gidan. Ce sam ta gaba, ya ce sai ta baya. Wani zai ce ƙarara yana da matan shi ta farko da ‘ya'ya 10 sun ishe shi. Haka zai faɗa amaryan, ke kawai ban san haihuwa, zaman jin daɗi kawai. Ya rantse sai ta baya. In ta ce ba ta yadda ba, ya ce duk kotun duniyan daga nan har ina yau ta kai shi ƙara, ba zai sake ta ba, ba zai sake ta ba. Iyaye kuma da ya yi ta basu, ya ta basu, sun lashe. Da ta kawo ƙara ya ce a biya shi abin da ya bar, a'a ce a sulhunta a zauna, keto me matsala ne, saboda an ci, an ce a sauƙaƙa ka karɓi ɗan kaɗan kaki, ka karɓi mai yawa. Yanzu ana an mai da baiwa yarinya baiwa ma malam. Wani in ta haihu ɗaya zai ce mata ko biyu zai ce to iya haihuwarki kenan, kuma wallahi ran da kika yi ciki a bakin aurenki kuma fa zai kwanta da ita. Amma wai in itan ne ta kuskura ta ɗau ciki a bakin aurenta, wallahi ma malam. Wani kuma ya fita harkanta ba ci ba sha, ya ce ta je gida zai waiwaye ta, ta je gidan ubanta. Ya batta da ‘ya'ya kenan. Yana da sana'a, yana aiki, yana koma da komai. Wani kuma sai lokacin da take al'ada ya ce zai zo mata. Ta ya za a yi mace mumina musulma mai tarbiyya ta yadda da wannan? Bi ma'ana tun da uwar gidata tana da ‘ya'ya 10, ke ban son ‘ya'ya, ta mutu kenan ba ta da ɗa, ba ta da mai mata addu'a, ba ta da ɗan da zai mata addu'a bayan ta mutu. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk musulmi, duk ɗan adam idan ya mutu ayyukansa sun tsaya sai guda uku: sadaqatun jariya aw waladun salihun yad'u lahu, ko ɗa na gari da yake maka addu'a shine yake riskanka bayan mutuwanka, ko ayyukan alkhairi da kai a rayuwarka, ko ilimin da ka bari. Shi yana so ta mutu ba ta da komai, ba ta da ɗa. Wani zai fita harkan ɗaukan nauyin ‘ya'yan gaba ɗaya, ya yi tafiya ya je ya wani auren, ya zauna can, ya rabu da waɗannan. Cinsu da shansu da makarantansu da lafiyansu babu ko ɗaya. Yarinya ta yi ta azabtuwa, a kawo su wajen iyaye ta ka ƙara iya su je ki je ki zauna, ban yadda ba, ban yafe miki ba in ba ki zauna ba. Ki zauna kan ‘ya'yanki, wa za ki bar wa ‘ya'ya? Ta zauna kamar ya ita kaɗai za ta iya ciyar da su da lafiyansu da kulawa da komai nasu, za ta iya? Wani gidan haya ya ƙare, an fidda ita, yana can yana zaune, an kore ta, an jefar da kaya, ko iska ya yaye gida. Wallahi irin rayuwar da ake kenan. Ko ya ce ta je gida sai ya waiwaye ta. Wallahi azim akwai wanda a cikin wata 6 2,000 yake ba matan shi. Kullum muna kes ɗin anan. Ya ce shi da 'ya'yan gaba ɗaya ma ta riƙe su, shi baya son su. Haka za ka ji.
Ba fa kotun da yake sauraron ta fa, sai wanda Allah maɗaukakin sarki abu. Wani sa iyaye su ce in kika kai shi kotu ban yafe ba, amma su suna bacci, iyaye suna bacci har da minshari. Yarinya tana azabtuwa ma malam. Kaga yarinya karama ta zamanto tamkar tsohuwa, sai ka kalle ta da kyau ka tuna ta, a'a, wance ce. Damuwa, cin zarafi, wulaƙanci. Wani sa'i matan da ake gani suna zuwa masallaci da ‘ya'ya da sunan ‘ya'yan marayu, ba marayu ba ne, irinsu ne. Uban na nan yana makale, wallahi yana makale, ya ki zuwa, yana makale. Wani sa'i mu kira wayan mutum ya ce kar a dame shi, da yake ba hukuma ba ne, mu sulhu muke yi, ba hukuma ba ne, sulhu muke. Ta je wannan kotu a ce ki je ki mai biyayya, ta je wancan ki je ki mai biyayya, ko kuma wani ya ɗau lauya ya ajiye kawai, duk inda ta je a kore ta, zai taɓa maɓullowa ba. Subhanallah. Irin wannan cutarwa, innal ladhina yu'dhuna almu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu, waɗanda suke cutar da mumunai mata da mumunai maza ba tare da sun musu laifi ba, sun ɗauki azaba mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akan wannan cin zalin da zalunci da rashin rahama da rashin tausayi da tozartar da amana ya isha al'umma bala'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayyi man ya'ulu. Ya ishi mutum girman zunubai ya watsar da waɗanda ciyar da su da ɗawainiyansu a wuyan shi yake. Matan nan za ta rayu rayuwa ɗayan biyu ne, tunda ya bar ‘ya'yan yaƙi ya yi watsi da su, to ko ta zauna ba aure har mutuwanta, ta ce bari ta kula da ‘ya'yanta. Ita ce ta fita neman daka, ba ta taɓa daka a rayuwanta ba. Ta je za ta kitso, ta je neman wankau, za ta yi wanki a wani gida a biya ta saboda 'ya'yan nan nata. Don ba wanda zai aure ta da 'ya'yan nan, ga ubansu can yana sheƙe ayarsa a gari. Ba wanda zai aure ta ya ce hadda waɗannan zai kula da su, ba wanda zai yi. Ita ko ba za ta yadda ta jefar da su ta yi aure ba. To wata an yanke mata ni'imar aure har mutuwanta kenan, a ta dalilin abin da mijin nan ya sa ta a ciki. Wani da ta yi ciki, to gaba da ƙiyayya da tsangwama da hantara sun da su a tsakaninsu kenan. Wata sai dai a turo kuɗi daga gida, ya yi can wancan wa wancan kanwar da take aure a kullo a tura, hatta na asibiti da za ta je har ta haihu. Ba zancen rago, ba zancen kayan ‘ya'ya. Haka haka al'ummanmu suke a cikin garuruwa, cikin garuruwan nan da muke ciki. Wani ma yana sahu yana ji. Billahi lazi. Irin wannan mummunar mu'amala ta auratayya, to shi yasa za mu ga aure ya zamanto bala'i, sai shaiɗan ya sanya ma waɗansu tunani ko an yi auren ma babu ma fitina, babu ma jin daɗi, sai su gwammace gara su yi zaman kansu ɗin. Wannan shi ne. Akwai wanda iyalin shi da ya ɗau ciki ya kai ta asibiti, ya ce wa likitan a juya mahaifanta, ba ta da lafiya ne. Ya ce abin da suka yarjejeniya da ita kenan, shi yasa ya kawo ta, a kawo fom zai sa hannu. Kuma likitan da yake musulmi ne mai albarka, yana da tarbiyya, ya kira ta ce, ke me damuwanki, kina karamar yarinya kike so a juya mahaifarki? Mahaifa? Ta ce wallahi bata san da wannan ba. Ce to abin da ya kawo shi kenan, ai zai sa hannu. Ce wallahi ban san da wannan ba, wallahi ban san da wannan ba. Ya ƴan uwana musulmi, haka aure ya zamanto. Kwanan nan muka yi wani kes, ya ce uwar gidan ‘ya'ya biyu sun isa, Ya ce amaryan da ta haifi ɗaya ya isa, kuma a bakin auren kowace ta haihu a bakin aurenta, tattara ta tafi kawai. To jama'a, ga irin halin da ake. Wallahi mu'amalan auratayya kare ba zai ci ba da yake tsakaninmu. Ba ma guje dai ba zai ma, yana fata ya haifi ‘ya'ya goma goma da kowace a yi ta aikin gona a ƙauye, su taya shi farauta. Ma banda mutane, kaga wani yana da albashi. Wani yadda ya bi iyalin shi ya ce sai ta baya ta ce, "Ke, kin ganni eh, ko ki haƙura a yi wannan harkar, saboda ni da kaina ni ma ana mun, balle ke." Subhanallah. Abin da fa ake zuwa a tarar kenan. Na ce, wai ku ba kwa bincike ne? Wani ya ce haɗin gida ne, gida ne kawai daga can aka haɗa, aka ce wannan ‘yar uwa ce kawai a haɗa. Ko uwa ta buge ta ce ‘yar wanta ne dole kawai, ɗan wanta ne dole a haɗa, zumunci ne dole a haɗa. Irin wannan duk ba a tsananta bincike. Wani sa'a ce yana ya bincike, ai abokin yana ne kawai, mutumin kirki ne. Wani sa'a ya ce a'a, ai baban shi kaza kaza kaza, malami ne, menene. Malami daban, ɗan shi daban. Yawa, ɗan shi daban. Ɗan Annabi Nuhu ya mutu a kafiri, baban shi annabi ne. Yawa, matan Annabi Nuhu ta shiga wuta. Matan Annabi Lutu ita ce mai gaya ma 'yan liwaɗi an yi baƙi. ‘Yar wani ne daban kawai a yi bincike. Ba wani kawai ai gidan su wane, a gidan su wane, a shi kenan, ina malam. Shi daban, 'ya'yan shi daban. Inda ya ɗebo shi ma ya auren daban, watakila ya ɗauko wata ɗabi'a can. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, a riƙa bincike, a riƙe aure a matsayin ibada. Wannan yana sa mutum tarnaƙi ya hana shi kai shi aljanna, wallahi ya kai shi wuta. A kyautata mu'amala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Wastausu bin nisa'i khairan." Ina muku wasiya, ku kula da mata, ku kula da mata, ku kula da mata. Duk wani alheri ku sada su da shi, ku tunkuɗe musu duk wani sharri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Hunna awani lakum," mataimakanku ne, taimaka muku wajen tarbiyyan ƴaƴa, taimaka maka wajen gyara gida da abinci da komai da komai. Hunna akhastumuhunna bi kalimatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Da kalman Allah aka ba ku su. Sai da aka ce Allah, aka ce annabi. Da kalman Allah ne aka halatta maka kwanciya da ita, amma da haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ku kiyaye su, ku riƙe su da alkhairi. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen falalan ciyar da iyali, ya ce hatta loma, loman da za ka ɗauko ka sa a bakin iyalinka, ba wanda ya kai ta daraja. Mafi girman daraja shine a sadaka da ciyarwa, abin da za ka kawo iyalanka su ƙoshi. Domin a wajen ciyarwa an ce, "Ibda bi nafsika summa biman ta'ul." Ka fara da kanka da iyalanka, sai sun ƙoshi waje ya samu, waje ya samu. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, a ji tsoron Allah, a kyautata mu'amalan aure, a kyautata zamantakewa, a tuna da amanan da aka ɗauka. Ta dalilinka za ta iya rabuwa da garinsu da ‘yan uwansu da anguwansu da ƙawayenta, ka fidda ita garin da bata taɓa fita ba, inda ta girma, ta bi ka har, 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 har ƙarshen duniya, ta dalilin auren nan da aka ɗaura maka. Ka je ka ci amana. Wani ya tashi zaginta ya haɗa da iyayen ma gaba ɗaya. Ke banzaye kawai. Subhanallah. Ittaqullaha tabaraka wa ta'ala. Wattaqu fitna. Wannan fitina ce. A riƙa sauƙaƙawa, a riƙa kyautata mu'amala. Allah Ubangiji mana muwafaka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم.
ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. نعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر، من شر ما خلق وذرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، من شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ذرأ في الأرض وما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. حصنتكم بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله جميعا.